Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School a cikin sabon darasin mathematics, a inda za mu ci gaba da darussanmu na science. A wannan darasi ɗin za mu bayani ne akan equal sign. Equal sign, kamar yadda muke gani, shine wannan dai wanda yake zane biyu. Yana da matuƙar mahimmanci a cikin lissafi, da mutum yawancin lissafin da muke yi da kuma waɗanda za mu zo mu riƙa yi za su rinka amfani da equal sign ɗin. Shi wannan equal sign ɗin a taƙaice yana nan kamar ma'auni. To don haka yawancin lissafin da za mu yi dole za ka ga sai mun yi amfani da wannan equal sign ɗin domin mu iya ware ko kuma in ce tantance tsaki daga tsakuwa daga cikin lissafi ko kuma in ce mathematics. Idan muka dubi equal sign, domacin kar in maka shi ka tafi haka ba tare da sanin asalin menene equal sign yake aikatawa ba, zan ɗan kwatanta maka shi kamar haka. Ka ɗauki equal sign a matsayin wani abu waɗanda ko kuma wanda yake mai alamar, mu ce irin wannan abun da ake sawa a justice ne ko me ake faɗa, kamar wannan alamar kotu wanda ke nufin adalci, wanda kan ɗauki misali mu ce wani abu a nan ɗaya a ta ɓangaren nan, wanda misali an sa mishi wani abu a tsakiya, wanda abun da ka sa ta ɓangaren hagu, misali mu ce nan shine right ma'ana hagu, nan kuma shine left ma'ana, sorry, right a matsayin dama, left a matsayin hagu. So duk wani abun da ka sa a wannan wuri zai daidaita shi da wannan, muddin abun yana tsaye a haka bai karkace ba. Idan ko ya karkace, ya nuna maka abun da ka sa a hagu ba daidai yake da na daman ba. Idan ya karkace ta dama, ya nuna dama ne ya fi yawa. Idan ko ya karkace ta hagu, hagu ne ya fi yawa. So equal sign shi ma yana nan kamar yadda wannan abun yake ɗin, sai ya tsaya a nan. Muddin aka sa equal sign, ana nufin abun ya daidaita. Yanzu ya rage maka ka gane menene yake nan. To kamar mu da muke amfani da equal sign, za mu ɗauki abun da muka san nauyin shi sai mu sa ta ɓangaren nan. Misali ka sa nan abun ka san nauyin shi, ko kuma abun da ka san nauyin shi sai ka sa a nan. To nauyin da ka sa ɗin sai aka ce shi ne 20, misali 20 kilogram. Da ka sa 20 kilogram sai abun ya daidaita. Ai baka bukatan a ce maka ta ɓangaren nan ma fa 20 kilogram ne, domin me abun yana daidaita ne kawai idan nauyin ya daidaita. Haka equal sign yake amfani. Za mu ɗauki ababen da muka sani sai mu tara su ta ɓangare ɗaya, abun da ba mu sani ba kuma sai mu kai shi ta wancan ɓangare ɗin, ta yadda in har abun ya daidaita mun san cewa wancan abun da ba mu sanin ba yana daidai da wannan abun da muka sani da ke ta ɓangare ɗaya. To, bayan wannan mun gane yanzu equal sign yana aikin daidaito ne, ma'ana in muka ce 2 plus 4, misali in na zo na ce maka 2 plus 4, sai na ce maka is equal to 6. To kawai kamar misali in ce nan na sa 6 ne, nan kuma na sa 2 plus 4. To kaga kenan ai duka abun ɗaya na yi, ko kuma in ce dole a samu daidaito. Ina ne wannan equal sign yake ɗan ba da wahala, ko kuma ina ne na nufa? Inda na nufa shine akwai wani lokacin da za ka zo ka buƙaci ka ɗauki 4 ya je ta ɓangaren da 6 yake. Kamar misali a nan sai ka ce za ka ɗauki 4 ɗin nan ya zo ta ɓangaren nan, a nan ne ake samun matsala. Ko kuma misali mu ce kana so kawai ka ɗauke 4 daga ɓangaren daman nan ka aje shi a ƙasa ba tare da yana kan wannan abu ba. In dai har kana so equal ɗin nan ya tabbata, ko kuma in ce in dai har kana da buƙatan shi wannan abun nan ya tabbata a straight ba tare da lanƙwashewa ba, so dole idan ka cire abu mai nauyin 4 kilogram ta nan, sai ka zo ta ɗayan ɓangaren nan ma ka cire 4 kilogram ɗin domacin ya tabbata bai motsa ta ɓangare ɗaya ba. In ka cire nan, dole ka cire a can. To, In ka cire a nan, dole ka je ka cire a can. Ashe za mu gane idan muka ce 2 plus 4 is equal to 6. Sai na zo na ce, kai, ni ba na son ganin 4 a nan, ina son in cire 4 ta ɓangaren nan. So dole ka je ka cire 4 ta ɓangaren 6. Sai in ce na cire 4 ta ɓangaren nan, sai in bar 2, sai in ce kawai is equal to 6. To hakan ba zai yi ba, dole sai ka cire 4, ma'ana sai ka yi minus 4 ta ɓangaren nan. To ka duba kuma abu da hikima, yanzu sai ka ga in ka danna calculator duka abu ɗaya za ka samu. Wannan ɓangaren kana da 2, in ka danna calculator nan ma zai processing ya baka 2 ne, ma'ana ko ta ina 2 kake da shi. Shin anya ka fahimci me nake nufi? Amma don kore tantama, bari in ƙara zuwa ko kuma bari in ƙara fahimtar da kai. Misali, wannan shine abunmu wanda yake daidaita mana. Misali, ɓangaren nan ga mariƙin shi, ɓangaren nan ga mariƙin shi. Sai na zo na sa abu a nan, na sa abu kamar 10 kilogram. Nan kuma sai na zo na sa wasu ababen da ban sani ba, waɗanda sai suka tabbata abun ya daidaita, ya zama equal. Ashe ka ga wa'innan abubuwan da ke nan ɗin nan sun zama 10 dukansu. To misali a ce na zo na gane ashe abun da na sa a nan ɗin nan 3 ne plus 7. Kaga dole ya zama is equal to 10. To idan muka samu wannan equal to 10 ɗin nan, yanzu sai muka ce to tunda 3 plus 7 is equal to 10, yanzu zan zo ta ɓangaren nan in cire 3, nan sai in cire 3 in tafi da shi wani wuri. Domin jin ka cire 3 daga wancan wurin, in dai har kana so abun nan ya tsaya a tsaye, ba wai kana so a ya zo ya karkace, misali ya zo dubi haka ba. So dole sai ka je ta ɓangaren nan ɗin ma ka cire abun daidai da ka cire ta nan ɗin nan. Ma'ana sai ka cire 3 a nan ma. Misali sai ka zo ka cire 3 ɗin kawai, sai ka je ka cire 3, ka bar rubuta 3 a wurin. Amma in ka dubi abin da na yanzu ka ce, kai, ba haka ya kamata na yi ba. Me yasa? Na taɓa plus ɗin nan? Wannan plus ɗin kuma na 7 ne. So ba haka ya kamata ya rubuta ba, ya kamata ya rubuta shi haka. Misali ka cire 3. So da ka cire 3 sai ya rage plus 7, ko kuma mu ce kawai sai ya rage 7. Sai muka ce 7 is equal to misali 10. Ba zai taɓa yiwa ba. Me yasa? Yanzu na cire 3 a nan, dole sai na je ta ɗayan ɓangaren ma na cire 3. To amma in muka duba ta ɓangaren 10 ɗin nan, ai babu 3 guda ɗaya, a dunƙule yake. To sai mu expressing nashi kawai a matsayin minus 3, shikenan. Ma'ana muna gaya maka daga cikin dunƙulallen nan za mu cire uku fa. Sai abun ya daidaita kuma. Ma'ana in ka buga calculator, wannan gaba ɗaya zai zama 7. To kaga ta ɗayan ɓangaren can dama kana da 7, shikenan ya daidaita. So in dai har ka bi duk abun da ka cire ta nan, za ka zo ka cire ta nan, shikenan baka da damuwa. Misali a ce sai ka zo ka ce, kai, ni 7 ɗin ma gaba ɗaya zan cire, sai ka cire 7 ta nan, sai zama 0, sai ka ce is equal to, nan ma dole ka je ka cire 7, ma'ana 7 minus 7, wurin 7 ɗin minus 7, kaga zai tabbata ko ta ina 0 kake. To shi wannan abun kuma shi bayi da damuwa, in dai har ko ina daidai ne, bai da matsala. In ya so ka sa kilogram, misali 1000 kilogram ne misali ko ta ina, in dai ko ta ina ɗin ka sa shi bai da damuwa. Ko kuma ka bar shi ba komai, shi bai da damuwa. Amma fifiko ko da na ɗaya ne ba zai jure ba. Haka kuma ko da na rabi ne ba zai jure ba. Haka kuma ko da na ɗigo ne ba zai jure ba. To wannan fa shine abun da equal yake mana. Yanzu misali da a ce ka ɗan yi nazari ko kuma ka ɗan yi tunani ko kuma ka ɗan duba wani abun da na yi a nan, za ka zo ka ƙaru da wani abu a nan. Ka duba a nan muka ce, mun ɗauki nan 3 misali, muka ce 3 plus 7, sai muka sa 10 a nan. So 3 plus 7 is equal to 10. Da na tashi sai na cire 3 a nan.
Amma da na tashi da na cire 3 ɗin nan, sai 3 ya zo ya tabbata ta ɗayan ɓangaren da 10 yake a nan, ma'ana wannan 3 ɗin. So daga nan za ka gane, ok, ashe idan ka cire 3 a nan, dole ka zo ka sa 3 a ta nan. Me nake nufi, me nake cewa ne? Ka duba, idan na cire 3 a nan, na zo na dawo da 3 ta ɓangaren nan. Haka ne fa, tabbas haka aka yi. To amma ya ne na kai shi can? Mu dubi matsayin shi a can da kuma matsayin shi a nan, duka ɗaya ne ko kuma da bambanci? To idan muka bi ilimin da muke da shi na darussan da muka yi na farkon nan, za mu gane cewa ashe 3 da yake nan ɗin nan plus ne. Amma fa yanzu 3 da ya koma ta ɗayan ɓangaren can ɗin nan fa ya zama minus, domacin na gaya mana cewa kowane sign zai zo kafin wannan namba ɗin, ko kuma domacin ko da tantama ta hagu da wannan namba ɗin. Ma'ana wannan minus ɗin na 3 ne. So ashe kenan abun minus 3. So nan muna da plus 3, nan ya zo ya zama minus 3. Ok. Ashe idan ina so in cire 3 a nan, ba wurgar da 3 zan yi gaba ɗaya ba, kawai in ɗauko shi in zo in sa shi a ta ɓangaren da ɗayan nan yake, amma in canza sign ɗin na minus, shikenan. Haka ne fa, shikenan fa. Abun ga da sauƙi ga ruɗarwa. Haka kuma muka yi a na farkon nan ma fa. Da na so in cire 2, da na so in cire 4, kawai na ɗauki 4 ɗin daga nan da plus nashi na nan, sai na dawo da shi ta ɓangaren nan, amma sai na sa mishi minus sign a nan, ma'ana sai ya zama minus 4. To mu zo kuma mu duba wannan wuri shi ma da muka duba nan, na ce ok. Nan na zo na ce mana ai 7 is equal to, na ce mana 7 is equal to 7, haka ne yake. Sai na ce to yanzu bari in cire 7 daga nan gaba ɗaya, sai wurin ya zama 0. Eh, ya yi haka ɗin. Amma ya na yi da 7 ɗin nan? Mun san plus ne, sai na ɗauki 7 ɗin na zo da shi ta nan da minus. Kasancewa ya zo da minus ɗin nan ma ya tabbata iri ɗaya da ɓangaren nan. Abu mai matuƙar sauƙi. To, abin da nake so in koya mana bayan na sa mana tunanin menene ma aikin equal sign, ko kuma ta yaya equal sign yake amfani ko kuma yake taimakon mu gurin warware lissafi ko kuma wurin auna abun da bamu sani ba a cikin lissafi. Yanzu na nuna mana wani hanya kuma, wannan hanyar ita ce idan namba yana ta ɓangaren nan, misali mu ɗauki nambar ba mu santa ba, a ce dai muna da equal sign a tsakiya, sai muka samu misali mu sa a ce blue nan equal sign, sai kuma muka ce muna da wata namba da take ta nan, misali mu ce a, sai muka so nambar ta ƙetare wannan equal sign ɗin ta zo ta ɓangaren dama, to nambar nan za ta zo da negative sign, amma the same number za ta zama. In dai har tana wannan ɓangare ne, sai ka so ta tashi daga wurin, to za ta dawo ta ɓangaren da dama ne zance, amma da sign da take negative. Haka ne kuma idan ta nan ɗin take da negative ɗin, misali mu ce negative a, sai aka ce is equal to wani abu, sai aka ce yanzu kana so ka ɗauke ta duka ɓangaren da take negative ɗin nan ta koma ta ɓangaren da take positive ɗin can. Haba, yanzu kan ba sai na faɗa ba, ka canka daidai, za ta zo da plus a ba tare da sai ka sa plus ɗin ba. In ta kama kuma kakan iya sa plus ɗin, misali idan da akwai wasu lambobi a nan kenan, ko kuma akwai wani abun a nan. Bari in ƙara maimaitawa. Idan namba tana matsayin plus a nan, misali nan equal sign ne, in za ta tsallake equal sign ɗin ta zo ta nan, za ta zo da negative sign. Haka kuma idan namba tana negative sign a nan, za ta tsallake equal sign ta zo ta ɓangaren nan, misali akan wani buƙata, to za ta zo da positive sign ne. Haka kuma ba wai ta yi ta ɓangaren dama ne ake tafiyan ba, za a iya tashi daga nan, yanzu na yi A, bari in sa B yanzu. Misali nan muna da plus B, sai ka so ya koma ta ɓangaren can, zai zo da minus B.
Haka kuma misali kana da minus b ta ɓangaren nan, kana so ya je ta ɓangaren nan, zai je da plus b, ko kuma ka bar shi a matsayin b kawai ba tare da plus ɗin ko minus ba. Amma inda minus ne, dole za mu sa. To, wannan na plus kenan. Dama na gaya muku, na ce wannan plus sign yana kaiwa ne, kishiyar wannan plus sign ɗin shine minus. Haka kuma na gaya mana cewa fa multiplication kuma kishiyar shi, ko kuma kishiyar ta ne, ya zan ce ne, is division. To, ai ba wahala, babu damuwa. In hakan ne, za ka iya ƙarasa abun da kanka kenan. Ashe idan ka samu equal sign a nan, sai ka samu wani number da ya yi multiplying da wani number. Misali, ka zo ka samu a b a nan, nan a ce c ne, sai ka so ka ɗauke b daga ɓangaren da a yake ɗin nan, ka kai shi ta ɓangaren nan. Yadda za ka yi shi ne, zai zo da division sign, ma'ana zai zo ta ɓangaren daman nan da division, sai zo ya ce divide by b, ma'ana in ya ɓata daga nan kenan, zai zo ya zama divide by c. Domin cin alaƙansu da wanda yake ta nan, ko kuma lokacin da yake ta nan, alaƙar ita ce multiplication. So yanzu alaƙar ta koma division. Me ya kawo division ɗin? Shine tsallake wannan equal sign ɗin nan. Sai kuma na gaba, ai idan aka ce x over y is equal to misali z, yanzu sai na so in ɗauke y ɗin nan ya koma ta ɓangaren da z yake, sai in duba menene alaƙan x da y a nan, sai mu ga ai division ne. Don ya tashi tafiya zai je da multiplication. Tabbas ka gane in ka canka, kana da x is equal to z times y, wanda a ƙarshe zai zama x is equal to y z kawai, tunda za ka iya cire multiplication sign ɗin. Amma idan ka cire multiplication sign, lokuta da yawa za ka fara da misali, idan aka ce b ne times a, za ka ce ab, dalili da a ya riga b a cikin jerin ABCD, ko kuma in ce alphabet. So ni ma a nan an fara da z ne sannan y, amma na zo na ga y fa ya riga z a cikin ABCD, sai na sai shi yasa na juya su a nan. To, wannan ina nuna maka power ko kuma mahimmancin equal sign kenan. So wannan za mu zo mu yi amfani da wannan ɗin nan sosai da sosai in muka zo darussa na change subject of the formula. To, fatan ka fahimta kuma ka gane abun da muka yi. Idan har ka fahimta kuma ka gane kuma ka ƙaru, ko in ce ka amfana da wannan darasi ɗin ko kuma wasu darussan da suka wuce a baya, kakan iya ba da gudunmawarka ga wannan channel na Mani Science School ta hanyar yin liking, ka yi comment, sannan kuma ka yi sharing, ma'ana ka tura wasu waɗannan darussa ko kuma in ce waɗannan bidiyo. Sannan kuma uwa uba, kakan iya yin subscribing in dama ba ka yi subscribing ba. In ko ka yi, ka duba shin ka buɗe notification ta yadda za ka iya samun sanarwa a lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Hakan ba ƙaramin taimaka mana za ka yi ba, ko kuma in ce ba ƙaramin ba da gudunmawa za ka yi ba gurin gina wannan Manu Science School ɗin. Kuma hakan zai tabbatar mana na yi muku darussa kyauta, ba sai an biya kuɗi ba, in ba kana ƙarƙashin kulawa ta musamman ba. Mun gode sosai, sai mun haɗu a cikin sabon darasi na gaban wannan.